لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ‘Yan masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da ɗabi'u da kuma halaye masu girma. Bayan Allah ya ce, Nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun, shi ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai ya Rasulullah kana akan ɗabi'u masu girma. Wannan khutuba namu na yau tana magana ne akan kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, domin su ne ƙawa na zamantakewar duniya. Kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u su suke sa mutum ya zama mutumin kirki cikin al'umma. Duk wanda ya zauna tare da shi zai gode ya yi madalla da zama tare da wani. Kamar irin yadda kuma munanan ɗabi'u su suke munana mutum komai kyawansa, komai burgewansa. Munanan ɗabi'u su suke munana shi har ya zama abin muni a idanun mutane. Wa'anda suka yi zamantakewa da shi su riƙa wayyo wayyo, ina ma dai inda Allah ya raba mu da wani. Kuma in Allah ya raba su da shi za su riƙa madalla, za su riƙa madalla da jin daɗi da murna da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba su da shi saboda mummunan halinsa. Shi yasa ‘yan uwa masu albarka, kyawawan halaye na da matsayi sosai a cikin musulunci. Suna bayyana a cikin ayoyi da yawa na Alƙur'ani da Allah ya yi magana. Wasu wurare Allah yana umarni da kyawawa daga ciki da kuma yabo da masu siffantuwa da waɗannan halayen. Wani wuri kuma Allah ya yi hani akan munana daga cikin ɗabi'u da kuma wato nuna munin waɗanda suke siffantuwa da waɗannan ɗabi'u ko kuma waɗannan halaye. Kyawawan ɗabi'u umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala da yawa bayansa muminai. Da Allah ya saukar da Alƙur'ani, Allah yana cewa inna Allah ya'muru bil adl, lalle Allah yana umarni da adalci da kuma kyautatawa da baiwa makusanta haƙƙinsu. Shi ya ce wa yanha 'anil fahsha'i, kuma Allah yana hani daga ayyukan alfahsha wal munkari da ababen ƙi wal baghi da ƙetare iyaka. Shi ya ce ya'izukum, Allah yana muku wa'azi la'allakum tadhakkarun, wai ko za ku zamo cikin masu tunani. A cikin wata aya a cikin suratul Isra, Allah ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, ka gaya wa bayina ya Rasulullah in za su faɗi magana su faɗi magana mai kyau, saboda inna shaytana yanzaghu bainahum, shaytan yana fusga a tsakankanin su don ya hada su. Inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina, lallai shaytan ya zamo maƙiyi kuma mabayyani wato ga ɗan adam. Kyawawan ɗabi'u na daga cikin dalilan da suka sa Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma suna daga cikin muhimman abubuwan da da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta kumsa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ni an aiko ni li utammima makharim al akhlaq, an aiko ni ne saboda na cika kyawawan ɗabi'u. Haka wa'annan kyawawan ɗabi'un da Annabi ya ce an aiko shi saboda su, shi suka zama kuma su ne wasiyyar da ya yi wa wasu keɓantattun sahabbansa da ma al'ummarsa ga baki ɗaya. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga Abi Dharrin da Mu'az dan Jabal daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi yake cewa ya kai mumini, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, sannan ka maye gurbin mummuna da kyaukyawa, wannan kyaukyawan zai shafe wancan mummunan. A ƙarshe shi ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. In za ka yi zamantakewa da mutane, maƙwabtaka ne, ‘yan uwantaka ne, abuta ne, to ka zauna da mutane da kyawawan halaye, ka zauna da mutane da kyawawan ɗabi'u. Irin halayen da kake so a mu'amalance ka da su, to kai ma ka mu'amalanci waɗanda zama ya haɗa ka da su da irin waɗannan ɗabi'u. ‘Yan uwa masu albarka, saboda muhimmancin kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yawaita addu'a, yana roƙon Allah ya arzata shi mafi kyawawa daga cikin halaye, kuma ya kawar da munana daga gare shi. Annabi yana cewa, ya Allah, wahdini li ahsanil akhlaq, Allah ka shiryar da ni zuwa ga mafi kyawawan halaye, saboda la yahdi li ahsaniha illa ant, ba wanda yake shiryarwa zuwa ga mafifita daga cikin su in ba kai ba. Haka wasrifa anni sayyi'aha, Allah ka kawar mini ko ka kawar daga gare ni munanan halaye, saboda la yasrifu anni sayyi'aha illa ant, ba wanda zai iya kawar mini ko ya kawar da ni daga munanan halaye.